Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce a karon farko bayan dawowarsa daga ƙasa mai tsarki, wato a Sheikh Munir Adam Koza ya yi tsokaci tare da martani akan abubuwan da suka dinga faruwa na zage-zage da cin mutunci da aka dinga yi sakamakon lokacin da suke a ƙasa mai tsarki a garin Mina, wanda shahararren malamin izalan nan Sheikh Kabiru Gombe ya bashi ya umarce shi da ya fito ya yi wa alhazai jawabi ta yacce ya kamata su gudanar da jifan sheɗan, wanda bayan wannan Sheikh Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza sosai, wanda wannan bata wa da yawa daga cikin Wahabiya Salafawa 'yan izala daɗi ba, suka dinga zage-zage da cin mutunci da maiwa Sheikh Kabiru Gombe raddi, wanda bayan wannan da suka dinga yi daga ƙarshe a nan ƙasa mai tsarki, dan a nan ƙasa mai tsarkin shugaban ƙungiyar Izala wato Sheikh Bala Lau shi ma ya fito ya yi wasu maganganu wanda maganganun da ya yi ba su yi wa al'umma daɗi ba. Ya yi maganganu ne da bid'antar da 'yan ɗariƙa da sauransu ba don komai ba don ya kwantarwa da 'yan izala hankali, wa'anda 'yan izala wa'anda bayanin Sheikh Kabiru, yaban da Sheikh Kabiru Gombe yawa Sheikh Munir Adam Koza bai musu daɗi ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Munir Adam Koza a ji tsokacin da ya yi a kan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kuma na ga lokacin sallah ya taho. Za mu tashi karatu na gaba insha Allah akan wa qala Allah ta'ala Allahu nuru samawati wal ard. Alhamdulillah. Kafin mu aji, ina so zan ɗan yi tsokaci akan wasu abubuwa guda biyu, ya zama saƙo ne ga dukkan waɗanda abin ya shafa. Na farko, wani abu ya faru a tafiyanmu a Muna. Na san dai jama'a duk sun san me ya faru, kuma duk an yi ta ta'aliki, abubuwa sun zama abin da suka zama. Wannan ya sa na tausaya wa yadda muke rayuwa. Daga ciki ƙila akwai alaman ba mu da aiki, wato mun bar aikin da ya wajaba mun koma muna yin wani abu daban. Amma yanzu saboda in dai ba dan da ba mu da aiki ba ko ba mu damu da abin da yake muhimmi ba, da Allah cikin abin da ya faru a Muna akwai wani abu da zai tada hazo, zai tayar da hankali? So dan Allah dan Annabi mu tsaya mu yi abin da ya wajaba akan mu. Neman followers a social media, neman trending, neman aji sunan ka, dan Allah ka daina, ka tsaya ka yi aikin da ke gaban ka kawai. Abin da zan wa magana ma guda ɗaya ne. Bayan abin da ya faru ya faru, akwai wasu maganganu bayan nan da shi shugaba na ɓangaren Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi a wani masallaci a Makka, ya zo wa'azi. To, ni shi kaɗai ne zan wata aliki. Duk abin da ya faru ba zan bi ta kan shi ba. Wani na ji labari, wani ma ban ji ba, kuma ban buƙatar in ji. Amma maganan shi shugaba ta sa wasu daga cikin 'yan uwa sun zafata da maganan shi. To amma abin da nake so a fahimta, abin da ya faru a gaban shi aka yi a Muna yana zaune. Ba shi kaɗai ba, kusan zan iya cewa duk wani mai faɗa a ji a Izala na Najeriya yana wuri. Domin gashi sakataren shi na ƙasa a Malam Kabiru Gombe, ga shugaban agaji na ƙasa wane ne Sitti yana zaune, ga babban Alaramma Sheikh Ahmad Suleiman, ga Sautu Sunna ɗaya daga cikin dattawa na Izala Sheikh Yakubu Musa Hassan, da wasunsu dai da yawa, ga ɗaya daga cikin limaman National Mosque Dr. Kabiru. To, duka suna zaune. Ko ba mutum ɗaya da ya nuna damuwa da abin da ya faru. Mun zauna tare da su, An yi karatuttuka, an yi zumunci, an yi raha tare da girmama juna gaba ɗaya. Daga baya sai shi shugaba ya yi maganganun da ya to abin da nake so in fahimta, in faɗa saƙon da nake son isar. Sheikh Balalau ba yanzu ba, cincin yana cikin malaman izalan da nake ganin kimansu. Dalili, ni dai ban taɓa jin wata magana da ya yi ba wadda a cikinta akwai cin mutuncin 'yan ɗariƙa. In ya yi, wallahi bai shiga kunne na, ban taɓa ji ba. Kuma abin da ke gaban shi kawai ya za a yi cin da ƙungiyar shi gaba. Sannan ƙungiyar shi shugaban ƙungiya ne. A cikin ƙungiyar nan kun san akwai masu hankali, akwai masu rangwamen hankali, akwai masu tunani, akwai marasa tunani, akwai nutsatsu, akwai haka ƙungiya take. In aka ce kana jagorancin jama'a, a cikin jama'an ka kowa akwai. To kusan duk waɗanda abin ya faru a wurin, duk masu hankalin cikinsu ne, masu tunanin cikinsu ne, tunda manyan cikinsu ne. To a ƙasa akwai yara, abin ya dame su. Amma su ma fa a matsayin shi na shugaban ƙungiya suna da haƙƙin yayi maganar da zai lallashe su, ya so su ma su watsi. Da haka dole a wancan an yi magana tare da masu hankali, to waɗanda ba masu tunanin cikinsu ba sun yi magana, dole ya fito ya yi wata magana don ya kwantar musu da hankali. Shi shugaban ƙungiya ne, a cikin ƙungiyar shi kuma akwai kowa, kuma duk yana son kowa. Da kasan ɗan jam'iyyar siyasa, idan limamai suka ce za su bar shi, zai yi ƙoƙarin kwantar musu da hankali. In ƴan daba ma suka ce za su bar shi, zai yi ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Dan siyasa ne, haka ne. Da haka ni sai nake ganin abin da a shi shugaba Malam Balalau yayi, ni a fahimta ta ba ra'ayin shi ba ne, kujerar shi ce ta tilasta masa sai yayi wannan magana. Ai inda zai yi a gurin zai yi. So ma'abota hankalin wurin, masu nutso wurin suna zaune, ga irin yadda suka fahimci rayuwa da wanda ba ɗan ɗariƙa ba, da wanda ba ɗan izala ba, ko batijja ne ɗan faida, ga abin da suka fahimta tare da shi, za su iya mu'amala da shi da girmamawa. Yaran cikinsu su kuma sai ga wannan abu bai yi ba, da haka shugaba sai yi magana da irin yaran da zai kwantar da hankalin yaran. So ni ban ga wani abun damuwa ba. Fatan mu dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, kuma muna murna da duk abin da zai zama sanadiyar haɗuwan kawunan al'ummar musulmi. Kuma ma'abota hankali na ga dukkan ɓangarori ya nuna cewa mustaqbal ɗin zai yi kyau. Wannan faɗace-faɗacen, kafirce-kafircen, bid'antarwan ya kamata a sa mata iyaka. Kenan yanzu abin da za ku fahimta a mazmunin ni darasin da na ɗauka kenan, mutanen nan kashi biyu ne: akwai dattawa masu hankali masu ilimi, akwai yara wawaye. Dattawa masu hankali sun gana ga abin da ya kamata a yi, yara wawaye su kuma suna ganin ba haka ya kamata a yi ba. Shine abin da ya faru kawai. So ashe tunda su ma waɗannan duk da suke ganin ba daidai ba ne, yarinta ne. In suka girma suka yi nutsuwa suka samu ilimi da hankali da kamala, za su gane ashe a baya wauta suka yi. Yanzu dan Allah duk masu wannan abubuwan da suke faɗa yanzu a baya sun isa su abin da shi Malam Kabiru Gombe a baya? Da Allah sun isa su yi? Amma wai shine ya zo yi wannan abun yanzu saboda me? Ya experience. So su din ma za su canza, ku bar su, yarinta ce, za su canja wallahi. In ka ga ba su canza wato girma ne aka yi ba hankali, shekarun ne kawai ba hankali. So ina ganin wannan ni dai abin da na fahimta kenan. Kuma muna fata Allah ya ci gaba da haɗa kawunan al'ummar musulmi. Kuma har daga ɓangaren mutanenmu na ga wasu sun ɗan yi ta maganganu, wai damuwansu wani ya ci wani ya yi wani rubutu, su duk wanda suka gani tare da makin Shehu Tijjani to za su mai hukuncin shi ma makin Shehu Tijjani. In kana son Shehu Tijjani ba za ka zauna da makin Shehu Tijjani. Bayan Allah ba su ma fahimci saƙon Shehu Ibrahim ba kwata-kwata. Da an fahimci saƙon Shehu Ibrahim da ba a faɗi wannan magana ba. To su ma muna kiran su su ƙara nutsuwa, su ƙara tunani, su ƙara fahimtar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara mana sabati, ya ƙara mana kusanci, ya ƙara mana yarda. Allah ya sa komai da za mu yi dan shi muke yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To.
Alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin Musulunci kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya kuma jajirtacce wajen ganin an fahimci addinin Musulunci yacce ya kamata akan hanya ta daidai, wato a Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya yi tsokaci tare da martani game da abubuwan nan da suka faru bayan shi a yayin da a lokacin da Sheikh Munir a yau lokacin da Sheikh Kabiru Gombe ya shi a ƙasa mai tsarki a birnin Mina, wanda wannan ta sa wasu daga cikin Wahabiya, Salafa, 'yan Izala su daga dinga yin maganganu wanda bai na rashin jin daɗi da sauransu sakamakon wannan yabo da Sheikh Kabiru Gombe ya masa, wanda ta kai ga daga ƙarshe a garin Saudiyan shi kansa shugaban ƙungiyar Izala Mashak Bala Lau ya fito yi wasu maganganu wanda ba ta yi wa al'umma daɗi ba, wanda an ji yacca Sheikh Munir Adam Kozadi ya yi tsokaci akan wannan. To Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.